Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan watan Ramadana ya kama, yakan fito wajen sahabbansa yana musu bushara da wannan wata wanda yake wata mai albarka, watan tuba, watan ‘yantawa daga wuta zuwa aljanna, watan Lailatul Qadr, watan ƙur'ani, watan karɓan addu'a, watan ciyarwa fi sabilillahi, watan sadar da zumunci, watan ninka lada ninkin baninki, watan ƙiyamun laili, watan sallan tarawihi, watan tilawan ƙur'ani. Waɗannan irin alkhairai da ke ciki, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan wuto wajen sahabbansa yana musu bushara, ya ce: "Atakum Ramadan shaharun mubarakun." Wannan hadithi iya cikin Sahihun Nasa'i, hadithi na 1992. In ya fito gare sai ce: "Ramadan ya zo muku, wata mai albarka." Sai faɗi kaɗan daga cikin albarkan watan, sai ce: "Futihat abwabul janna." A wannan wata ana wangala ƙofofin aljanna, bi ma'ana shiga aljanna yakan zama mai sauƙi. Abinda yara ke cewa wannan kan ai bulus ne. To shiga aljanna a Ramadana ga musulmi bulus ne. Wa ghulliqat abwabun nar, sannan kuma ana kulla ƙofofin wuta. Abin da yake nufi shine shiga wuta yana da wahala. Wanda kaga a Ramadana ya mutu ya shiga wuta, to babu kokwanto shedancinsa ya kai iyaka, geji ne na darajar farko a shedanci. Sannan sai ce wa suffidati shayatin. A wannan wata mai albarka kuma ana ɗaɗɗaura shaidanu. Idan aka waye gari a Ramadana kuma mutum iya shaidanci, to ya zama shaitanul insi, shi ɗin ma shaidan ɗin ne. Sai ce a cikin wata ɗin akwai daren Lailatul Qadr. Sai ce: "Man hurima khairaha faqad hurim." Na'am, man hurima khairaha, ba khairu ba, man hurima khairaha ba khairuha ba, ya sa nasaba a wurin. Man hurima khairaha faqad hurim. Duk wanda aka haramta masa alkhairin daren Lailatul Qadri, to ai an haramta masa kusan dukkan alherin duniya da lahira. Wata riwaya kuma ya zama man hurima khairahu faqad hurim, sai ya zama damirin ya udu ila ash-shahr, sai ya koma kan Ramadan din. In aka ce khairaha, sai ya zama kan Lailatul Qadr yake komawa. Don haka kenan duk wanda aka haramta masa alkhairin watan Ramadana, babu kokonto an haramta masa alkhairi ninkin ba ninki. Yan uwa, kada mu manta, Allah ta'ala ya wajabta mana azumi ba wai kawai don ya wahalar da mu ba ne. Ba a ɗora mana azumi kawai don mu sha yunwa da kishirwa ba ne. Ba an ɗora mana azumi ne kawai don a azabtar da mu ba. An ɗora mana azumi ne saboda ɗora shin ibada ne a kanmu. Bayan ibada ne, iya da alkhairai da falala ninkin ba ninki zuwa gare ka, gare ni da gare su gaba ɗaya. Ƙololuwa a wannan wata mai albarka daga cikin alkhairin azumi shine Allah ta'ala yakan ɗaukaka zukatanmu, ya cika su da takawa, ya kuma sa mu a cikin bayi masu takawa. Babu wata kalma ɗaya a musulunci da Allah ya gwama alkhairin duniya da lahira da ita kamar kalimatu takawa. Da ya zo maganan azumi sai ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Suratul Baqara, aya ta 183. Yace: ya ku masu imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wanda suka rigaye ku, al-yahudu wan nasara, la'allakum tattaquna. In kun yi azumin nan don Allah, kun kiyaye ka'idodin Allah, tabbas za ku samu ribar takawa a watan Ramadana. Tabbas za ku samu riban takawa cikin azumin farilla da azumin nafila. Kula ga wannan, a duk azumin da za mu yi a waɗannan kwanaki masu albarka a wannan Ramadan shekara ta 1444, mu tabbatar muna auna zukatanmu, muna tabbatar da cewa alaƙarmu da Allah tana ƙara kyautatuwa. Babu bala'i a duniya da ya kai kana azumi amma azumin nan bai takaita sabon Allah gare ka ba. Babu fitina da taɓewa a duniya da ta kai a watan Ramadana amma mutum bai jin alaƙarsa da Allah tana ƙaruwa. Cin amanansa bai ragu ba, ƙaruwa ya yi. Munafurcinsa bai ragu ba, ƙaruwa ya yi. Zuƙi ta mallansa ba ta ragu ba, ƙaruwa ta yi. Rowarsa ba ta ragu ba, ƙaruwa ta yi. To ai bala'i ya kai iyaka a wurin.
Ka'ida shine a duk kwanakin Ramadana, ran 1 ga Ramadana ya zama alakar mu da Allah ta fi ran kwanan ƙarshe na watan Sha'aban. 2 ga Ramadana ya dace zama alakar mu da Allah ta fi 1 ga Ramadan. Ranar 20 ga Ramadan ya dace zama alakar mu ga Allah ta fi 21. Ran 29 ga Ramadan ya fi ranar 28 ga Ramadana. To wannan shine ana cin ribar azumi, kuma hikiman farlanta azumi yana samuwa. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, wajibi ne mu riƙa wa kanmu abin da ake cewa self assessment ko self evaluation ko self judgment, wato ka yi wa kanka da kanka hisabi, kai da kanka ka yi wa kanka hisabi, kaga wannan abun kana yin sa yadda ya dace ko baka yin sa yadda ya dace. Kula ga wannan iya da matuƙar muhimmanci, mu wajabta wa kanmu mu auna ayyukanmu a cikin wannan wata mai albarka, da fata da bege da kuma roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu ikon dacewa a wannan wata mai albarka.